Yara, ku bani tamburan yaƙi domin kun saba, ku bai da hankali, yara ku jijjigi tambura, kiɗin ga da kun san ya fi gaban yaro. Sai dai irin su baban Ikiran, baban Amura, mijin Khadija, yayan su Khadija da Balkisu, Giwa Kabiru Zaki ɗan Amadu Mai Palace. Giwa Kabiru, uban su Kabir, yayan su Kabiru, uban su Jiniyo, arna ba su mare ni. Kabiru.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Uzair Ishaq Tsafe, wanda aka fi sani da Uzairu Mai Palace. Alhamdulillah, a hakikanin gaskiya yau rana ce wadda take tare da farin ciki mara misaltuwa, wanda shine karo na biyu wanda ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Gusau da Tsafe bani sabon mashin. Alhamdulillah, ina godiya, Allah ya saka mashi da alkhairi. Allah shi ƙara kai shi wata kujera wadda ta yi wadda yake yanzu. Allah shi jiƙan mahaifin shi. Na gode, na gode, na gode.
Na Jamilu Sale Magazu. Ina godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya kawo mu wannan rana. Rana ce ta farin ciki wanda Allah ya ƙaddarci mai girma jagoranmu Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace da ya ba mu wannan abu mashina domin mu je mu sha shagalinmu, domin musamman irin mahassada da suke ta yi mana dariya, suna mana ihu ko da yaushe. To yau gashi murna ta koma ciki, domin yanzu Bahaushe ya ce duk abin da ka girba, duk abin da ka shuka shi za ka girba. Wannan ina godiya, ina godiya da fatan Allah Ubangiji ya tsare mana, kuma Allah ya ba mu ikon tafiyar da wannan abu a bisa tafarkin sunnan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sunana Alhaji Musa Sa'idu Tsafe, sakataren jam'iyya na PDP Tsafe Local Government.
Ga shi yau Honorable Kabiru Mai an baka mashin dalilin sabo.
Eh, godiya ne ƙwarai da gaske, Ubangiji Allah saka mai da alheri.
A siyasance ka taɓa samun irin wannan mashin kafin yau?
Eh, ban taɓa samu ga wani ɗan siyasa ba.
Wace godiya za ka yi?
Ina godiya ƙwarai da gaske bisa ga karamcin da ya nuna mana. Alhamdulillah, na gode.
Kullum a zage ka, ka kau da kai, ka yi abu cikin ilimi kuma an ƙayatar abun nan ne ka yi duk yadda aka yi, ka yi hankuri. Allah ya saka ma da alheri. Wannan sakamako ne na farko za ka fara samu ga Honorable Kabiru Ahmadu Palace. Kamin mu ƙara biyo layi wasu sun samu, kuma za mu ƙara kiran ku insha Allah. Wannan ba ya kashi annabi.
Malam Uzairu Ishaq, Honorable Kabiru Ahmad Palace, majalisar mai wakiltar Tsafe da Gusau, ya ce a hannun dama wannan mashin an fara aiki da shi kafin wani lokaci insha Allah. Baba yi mutum ya
Signing out.
Ina gabatar da wannan makullin babur kyauta ce gare ka daga mai girma ɗan majalisar mu mazaɓar Gusau da Tsafe, Honorable Kabiru Ahmad Palace. Muna fata Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya tsare wannan babur naka, Allah ya ƙara yawaita mana ire-irensa a cikin wannan jiha.
Zai zama dariya. Mai kuka ya koma dariya. Shi ne ake yi. Mai kuka ya koma dariya, wasu ma da suka tsaya nan sun ce ana musu dariya, a ce ka kalle su sun yi jam'iyyar PDP za su tashi hannun baya, babu komi ga hannunsu. Wasu ma ga su nan roƙo suke yi, wasu kaza suke yi. Wannan ɗaya daga cikin abubuwan da ake yi kenan, wanda Honorable Kabiru Ahmad Mai Palace ya fara yi tun hawan shi na farko, amma abun baya kaiwa inda ya kamata ya je, da hannun waɗanda ya kamata ya je, a lokacin da ya kamata ya je, sai irin wannan tsari da aka zo da shi, sabon tsari wanda za a kira wanda zai amfana da abu domin gwagwarmayar shi da za ku da cewa ya jajirce a wancan lokacin ta fannoni daban-daban. Wani ɗan fati ne, wani kuma ɗan cikin gidan ne, wani ma ɗan biyayya ne kawai da wani ai wani yake yi, to kan haka nan zan yi shi. To kuma alhamdulillah ci gaba ne muke nema kuma muka fara samun shi.
Sauran haka haka aka haɗa aka hitar da adadin mutanen da za a ba wa'annan abubuwa ɗin. Mashin da muke bayarwa ba mashin ba ne ƙarami, mashin ne roba roba wanda darajar shi ta kai kusan 600,000 da wani abu a halin da muke ciki a yau.
Don haka muna kyautata duk wanda muka ba shi, mun imani zai taimaka mishi wajen al'amuran shi ne da Allah karatun shi, ya Allah aikin shi, ya Allah sana'a shi, ya Allah makaranta, ko wani abu makamancin wannan. Wannan abu da aka bayar, ba mutum guda wanda aka ce ya kawo wani, duk wanda aka ba nashi, kada wani ya ce ma ka ba da kaza ko wani abu, babu. Kamar yadda kuka mana tsarin, ba abin da aka bayar a ce na mutum biyu ne, babu. Duk abin da aka bayar irin wannan tsarin muna yin shi ne a kan mutum ƙwara guda guda. In mun zo mataki na gaba, za mu kuma ɗora mu ga me za mu. A cikin wannan shiri akwai empowerment program na mutum 5,000. Akwai masu firizoji mata da za a kaddamar, wanda mai girma gwamna zai kaddamar muna. Akwai masu harkar POS, matan aure na cikin gida, mun kirkira musu POS, mu sai musu POS machine da kuɗaɗen jari da expert da zai koya musu za su yi sana'a. Ya kasance a cikin gidajen mata akwai POS, suna sana'a tsakanin gida da gida, tsakanin unguwa da unguwa, ba sai a hito bakin titi ba. Zai taimaka ma mata wajen samun ₦10, ₦20 cikin gidajen su. Akwai kiwon kaji shi ma da muka gabatar da mata. Akwai teloli manya da muka tanada da matasanmu da suke harkar ɗinki. Akwai matasanmu da aka koya ma harka ta barbing salon, duk suna ciki. Duka waɗannan aka haɗa aka samar da mutum, ko kuma za a samar da mutum 5,000. Mun yi tsari na raba fom ɗin da za a yi a abubuwan nan, a mataki na jam'iyya, a mataki na shugabanni na siyasa, a mataki na shugabanni na cikin gwamnati, da dukkanin kowa da kowa. Idan muka zo raba waye da muke yi, za mu duba kowane ɓangare, kuma kowa za mu bashi, kuma kowa za a aika mishi, a tato waɗanda ake ganin sun cancanta da wannan abun a zo a bayar. Ba wannan kaɗai muka yi ba, kamar yadda kowa ya sani, kwanakin nan cikin program ɗin da muka yi, mun yi aikin sa sola a ɓangarora daban-daban a tsakanin Gusau da Tsafe, wanda al'umma sun shaidar da wannan. Haka zalika mun yi aiki na biyan kuɗin makaranta ga ɗalibai 'yan makaranta. Kowa ya san irin takaddamar da ake ciki ta halin biyan kuɗin makaranta. Alhamdulillah, mun yi ƙoƙari, kusan mutum 500 da wani abu mun samu mun ɗauke masu nauyi da 'yan uwansu da iyalansu wannan raɗaɗi na biyan kuɗin makaranta. Tsakanin Gusau da Tsafe ko ina an lalabo an biya. Biyan kuɗin makaranta, kamar yadda nake gayi, biya ne wanda ya danganci kowa da kowa. Za ka iya ganin ɗan APC, za ka ga wani ya zage mu, amma dai mun ɗauka harkar ilimi, duk wanda ya ilimi ɗan jihar Zamfara zai amfani jihar Zamfara. Don haka harkar ilimi, ɗan APC da ɗan APP kowa mun sa a ciki, da ɗan PDP. Ma harka ta ganima mu ta siyasa, to harka ce ta ɗan PDP zalla saka, wanda PDP ba kowa ciki. Don haka duk abin da za mu bayar na ganima na siyasa ga 'yan siyasa ne ci. Ma abin da ya danganci ci gaba, za mu sa hasken hitila, kowa zai gani. Za mu yi borehole, kowa zai sha ruwa. Za mu gina makaranta, kowa zai shiga ya karatu. Za mu biya kuɗin makaranta kuma kowa zai amfana. Ma abubuwan da muke ba da tallafi wanda suka danganci abubuwan mu na kyautatawa na siyasa, insha Allah za mu yi kacokar mu mai da hankali ga waɗanda ya danganci sun yi muna yaƙi a harkar siyasa. Haka zalika ina so in yi kira gare mu gaba ɗaya. Wannan tafiya da muke yi da Allah ya haɗa mu ya ba mu gwamnan mu Dr. Dauda Lawal, ya kamata mu sani cewa hargido da maganganu da harguwa ba namu. Samar da Dauda a jihar Zamfara a wannan marra ba ƙaramin ci gaba ba ne. A kada ku damu da faɗi tashi ko kuma surutai da wayancan mutane suke. Shi mutumin wanda ya faɗi zaɓe wancan karon, kun san yadda yake, ɗan farfaganda. Kada ya ɗaga ma kowa hankali. Mun san shi, mun san gudu ne, mun san inda zai tsaya. Duk abun da za ka zauna ka tsara a yi nasara, ina tabbata maka in dai plan za a yi a cimma nasara, to mutumin kar ka kawo shi dan bai ciki. Dan haka ko gobe za a koma hilin daga a sake zaɓe, ko gobe za a koma hilin daga a sake zaɓe, ina ba ku tabbaci da ikon Allah da yardar Allah, hankali kwance za mu ci zaɓe. Ba mu buƙatar mu yi ta farfaganda ko mu yi ta surutu. Babu. Amma dai sun sani, mun sani, kuma sun san me muke iya, su ma mun san me suke iya. Dukkan su mun san gudun kowa, mun san wanda in an ba shi kuɗin zaɓe daga nan sai gida cikin su. Mun san wanda sai an tai wurin zaɓen zai dawo cikin su yake, shi ma ya san su kuma ya san yara ne. Don haka Dauda ya shigo gwamnati, da ikon Allah da yardar Allah sai ya goge su kaf jihar Zamfara. Tsarin da ya ɗauko da turba da ya ɗauko ita ce ba a buƙata, kuma ita ce ba su so su ga ana sama da ita jihar. Ina kira gare ku, kowa ya mai da hankali ne, ya koma cikin hankali shi, ya kalli menene ake so a sai jihar Zamfara bisa shi, wace turba ake so a jihar Zamfara bisa ita. Turba ce da muka gagara samu, turba ce da ta gagare mu samu, turba ce da ba a ma san makomarta ba. An yi gwamnatota kala-kala, kowane gwamna da kala, na sha huɗu ina musu adalci dukkan su, kowane gwamna da kala irin abin da ya zo da shi, kowane kalar gwamna da kalar abin da ya zo da shi. A gwamnatin da ta gabata 2019 kotu ta bamu an yi ya shigo ya yi gwamna.
2023 Allah ya kaddara iko ne, Dauda ya narka shi kai an wuce wani. Maganar wai ya koma su zauna suna jiran kotu ta basu, ya kamata su sani da ikon Allah bai dawo. An gama wannan babi, an wuce shi, an ƙare. Dan haka kada wani abu ya ɗaga ma hankali ya hana ka zaman lahiya. In ka kalli budget ɗin da Dauda ya gabatar shekaran jiya, za ka fahimci an san Zamfara yanzu mun hau wani layi da an gano me ake so a yi, me ake. Da yawan su hankalinsu ya tashi, suna ta magana a budget ɗin ƙarya ne, budget ɗin kaza ne. Wannan ita ce farfagandar da sun karya. Kullum abin da suke yi kenan, kuma tsarin da suke yi. Mun yadda budget ɗin ƙarya ne, mun yadda ba budget ɗin gaskiya ba ne, amma dai ya yi budget ɗin shekara 4 da an kai ana yi. Duk cikin su ba wanda zai iya zuwa ya gayya, har shi wanda ya sauka mulkin, cewa budget ɗin da ya yi da lokacin da yana gwamna bai iya zuwa ya gayya me ya yi a cikin budget. Babu. Shi kai ne bai san me ya yi a cikin budget. Amma yanzu muna da tsari na yadda aikin gwamnati yake tafiya. Muna da tsari yadda gwamna ya saita jihar Zamfara. Muna da tsari yadda gwamna ya kawo ayyuka da cigaba. Kamar yadda na faɗi, ba mu buƙatar a zo a yi ta su maganganu, a yi ta surutai, shi yasa kwana biyu mutane za su ji shiru, ba mu cewa komai. Abinda kawai muke jira a yi action. Idan Supreme Court ta zo ta ce zaɓe za a sake, shirye muke, Allah kai mu ranar zaɓe. In ranar zaɓe ta zo su ɓace mu. Garin da suke takama cewa local government ɗinsu ce, nan za a sake zaɓe. Ba mu buƙatar kowace kala alfarma. Allah ya nuna mana Maradun ɗin. Mun yi imani haka Allah, haka Allah, idan mutum 10 za su yi zaɓe cikin Maradun local government, mutum takwas sai sun zaɓi Dr. Dauda. Ikon Allah, saboda sun tabbata shekara 4 da ɗan garin su yana mulki, babu abun da ya musu cikin Maradun. Babu abu guda wanda ya musu a Maradun. Mu abin da muke cewa shine kayi kuma kowa ya faɗi ya sani, don haka a hito a gayi mana me kai. In ka gayi mana ga abin da kai, za mu yi asasa, za mu yi asambula. Siyasa ce, za mu gayi mu ga abin da muka yi, kai kuma ka gayi mana ga abin da. Za mu zagi kowa ba, ba za mu ci mutuncin kowa. Amma dai a mazhaba ta siyasa, mara ce yanzu ta lokacin Dauda Lawal. Dole a yi haƙuri, dole a bar mishi. A maganar a koma kotu ana sa manyan riguna, ana zarya bakin kotu, ana cewa a'a, a yau a sa kaza. Ba mun yi imani har ga Allah, ƙuri'un da ake jayayya da su ƙuri'u ne na haram, na ƙarya. Shi ya sani, su sun sani, ba ƙuri'u ba ne da al'umma sun ba su. Don haka mun tabbata Allah bai zalunci, mun imani da wannan, Allah ba zai zalunci ba. Don haka muna da yaƙini ƙuri'un nan na al'umma da yadda Allah sai an tabbatar da zuwa jihar Zamfara, kuma Dauda zai ci gaba da gwamna a jihar Zamfara ya yi huɗu, kuma in Allah ya ɗora huɗu da ikon Allah da yadda Allah. Kalmar nan da na ce ta bye bye, kar ku mance tana nan, tana nan da ikon Allah, da ikon Allah tana nan. Bye bye, bye bye, an gama, an kuma wuce wurin. So don haka duk ɗan PDP da duk wanda muke tare da shi, kada wani abu ya ɗaga maka hankali. Daram dam muna nan ga siyasar mu, daram dam muna nan ga hulɗar mu, kuma Dauda Lawal yana a matsayin gwamna. Kamar yadda kuke ganin yana tahiya, ko tahiya kaga Dauda na yi, kai ka san babu tsoro a cikin lamarin shi. Ko tahiya yake yi, kai ka san babu kokonto a lamarin shi. Dan haka kada wani ya zo ya ɗaga maka hankali, kamar yadda na ce, ya zo yana wasu maganganu ko yana wani abu da sauransu. An baka mukami Abuja, ka tsaya can kai aikin ka na Abuja in kana iya. Shi magana ka dawo nan jihar Zamfara ka yi gwamna, an gama wannan babi. Allah ya baka lokacin da ya baka, kuma an wuce wannan wuri, kuma da ikon Allah ba za ka dawo ba. Sabuwar jihar Zamfara muka samu, sabuwar jihar Zamfara muke so, kuma Allah ya kawo mana wanda zai ba mu ita, kuma za mu goya mishi baya 100%, kuma za mu yi tsaye wajen kare mutunci ne da martaba ta da kuma ganin cewa ya taimake mu wajen samar da jihar. Ayyukan da ake yi yau tun daga mataki na Gusau Local Government da waɗanda za a fara a ƙananan hukumomi, ba a saba ganin ire-iren su ba, a san su ba. Da yawa gwamnoni, kamar yadda ce, sun yi ayyuka, wasu sun yi tituna, an yi kaza, amma ka zo ka ga titi Abuja standard, ba wanda ya taɓa ganin wannan sai wannan karin, babu wanda ya san wannan. Yau mutanen jihar Zamfara an waye gari convoy ake, ana zuwa ana kallon titi, ana tsaya saman titi, ana yin hotuna, ana selfie, saboda ba a saba ganin wannan abu ba, a san da wannan abu. Inda muka hito ba a irin wannan abubuwa, ba a irin wannan tsari, sai dai a haɗa gabas, a haɗa yamma, a haɗa kudu da arewa. Ka rasa wani lokaci ma ina gwamnati ta dosa, ina gwamnati ta sama gaba, me gwamnati ke so ta yi. Amma alhamdulillah yanzu mun samar da mazhaba, mun samar da tsari. Don haka ina kira ga dukkan mutanenmu da muka yi tafiyar na farko, kada su tsorata ka. Farfaganda tasu mun san tare muka fito cikin su, mun san yadda ake tsara ta, kuma mun san yadda ake shirya ta, kuma mun san yadda ake yin ta, a ringa turo ta ta waya ana cewa faɗi kaza, kai je ka ce kaza, kai je ka ce kaza. Kar su ɗaga muku hankali. Na biyu, kada wani ya hana kai ne bacci akan maganar shari'a, wai za a sake zaɓe ko wani abu. Dukkanin su kamar yadda faɗi, in gobe za a sake zaɓe ba mu da haufi, Allah ya kai mu hilin daga, mun san cikin su wa ka iya zuwa zaɓe, mun san wanda bai iya. Sannan kamar yadda gaya muku, in plan za a zauna a yi planning, a yi a hitar da nasara, jagoran nasu babu shi ci wata. Dan haka sai sun gama kaf dare guda za mu zo mu hitar da mazhaba guda, mu hau bisa gare ta, mu yi abin da muke ko mu ci nasara. Daga ƙarshe, Dukkaninmu ci gaba da addu'a ma gwamnan mu da dukkanin waɗanda muke tare da su, tun daga sanatocin mu da 'yan majalisar mu. Kada ka zo ka ɗauki faɗa ko jayayya ka ce gwamna bai bani mukami ba, gwamna bai yi kaza ba, gwamna bai yi kaza ba. Tsarin da gwamna Dauda yake sama tsari ne na sai an yi haƙuri a hankali ana tafiya har a cimma abin da ake. Don haka ya kamata mu mishi uzuri, ya kamata mu ba shi dama, kuma kada mu zo mu ɗauki abun a matsayin damuwa, kana cewa a'a, ai gwamna Dauda bai yi kaza ko bai kaza. Matsayin mu da muke muƙarrabai muke tare da shi, za mu yi ƙoƙari abin da ya danganci welfare ta al'umma mu rinka jajjoha ma mutane, muna rage musu pressure, muna taimaka musu. Shi kuma gwamna ya dahe mana jiha, ya ci gaba da aiki, ya sake ma jihar Zamfara sabon salo, sabon tsari, yadda al'umma za su yi alfahari da ita sama da abin da ake buƙata. Da ikon Allah, da yardar Allah, jihar Zamfara hannun Dr. Dauda Lawal Dare sunanta ya safe. In Allah ya yarda, we are safe a hannun shi. Don haka ina ba ku tabbaci da yardar Allah ta'ala, in Allah ya so ya yarda, za a yi nasara. Wannan abubuwa da za mu raba gaba ɗayan su abin da suka danganci kowa da kowa. Don haka wannan kaya sun wakilci mai girma gwamna, sun wakilci mai girma sanata, sun wakilci mai girma 'yan majalisun mu na jiha, dukkanin su kowane ɓangare mun taɓo na ba da wannan kaya. Dukkan mu abu guda ne, tsari guda ne, kuma dukkan mu nasara guda muke. Kuma da ikon Allah da yardar Allah ta'ala za mu ci mata in Allah ya so ya yarda. Dan haka ku sani, ku ɗaura ɗamara, ku shirya, duk wanda ya ce zai taɓa mana gwamnan mu a wannan tsari da muke ciki, kowane ne shi, kuma komai girma ne, ba za mu ƙyale shi ba. Muna son gwamnan, muna tare da kayan mu, mun gamsu da abin da yake yi, kuma tsarin da yake yi shi muke buƙata a kawo mana a jihar Zamfara. Kuma Allah ya kawo mana shi, kuma alhamdulillah mun gode. In Allah ya yarda da an yi shekara 4, ina tabbata muku bye bye, bye bye, bye bye ta tabbata har abada da ikon Allah. Sai dai tarihi, sai kuma mafarki, sai kuma wasu maganganu zai ta yi haka in Allah ya so. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Yau mun kaddamar da wannan shiri na farko, za mu yi kwana 6 ko 7 ana yi. Gobe akwai waɗanda za a kaddamar da motoci kamar yadda ce, jibi gata akwai duka insha Allah ta'ala, har wani sati za a yi ta kiran mutane da abubuwan da mutane fiye da 5,000 za su amfana, fiye da mashin 300 da wani abu da motoci da sauransu, duka suna nan, duk mun tanada su freezer, su injinin niƙa, su photocopy machine, su kayan ɗinki, ga sunan abubuwa da kuɗaɗe. Da ikon Allah ta'ala za mu bi a hankali a hankali muna zakaluwa. To Allah kowa ya yi haƙuri, a hankali za mu kai ga kowa, kuma kowane mataki na tsari muna da shi kamar yadda aka san muna. Muna godiya ƙwarai da gaske, musamman mutanen Tsafe da suka zo domin gabatar da wannan shiri tare da su. Ina godiya ƙwarai, Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya, Allah ba mu nasara, Allah ya tabbatar mana da Dr. Dauda a matsayin gwamnan jihar Zamfara, ya ci gaba da riko da hannayen shi, ya mishi kariya ga dukkanin masu sharri da duk wani wanda yake zagaye da shi wanda ba su nasarar shi. Allah ka bayyana mashi shi, ka cire mishi, ka ba shi ikon tabbatar da jihar Zamfara a cikin turba kyakkyawa wanda za mu samu abin da muke buƙata ɗiyan ɗiya insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.